Ƙur'anin da annabi ya ce shine babban littafi, ana neman an ce a bari. In za a dangana 'yan iska sai a ce makaranta alƙur'ani. Wai mutum yana la ilaha illallah, wai yana sallah, kuma ya ce wai sai ya hana karatun ƙur'ani. A karanta Bible? A bar karatun ƙur'ani a karanta Bible? Eh? Ko ya kake nufi? Ko a karanta jarida? A karanta labarin banza da wafi da iska? Shi ne? Bayan kun cuce mu kun buɗe mana BBC da buwa da safe, an daina karatun ƙur'ani kullum kun dinga oh. Dan wanda suka yi sauran ma wai a bari. Eh? To da Allah ake yi. Ai shi Allah ran da aka taba shi ka ja baya kai kallo. Ja baya kai kallo ka sa ido. Ai kar a taba su, in an taba su sai su dan daɗe. Allah subhanahu wata'ala yana fushi ga wanda ya taba annabi Muhammad, ya taba addinin annabi Muhammad. Da su da shi ne. Don Allah ya baka aro yan kwanaki, aron lokaci dan kwanaki, numfashinka na hannun Allah, motsinka na hannun Allah, cikin saƙon sai zare ran. Mu gaskiya. Ko? Walillahi al'izzatu yu'izzu man yasha wa yuzillu man yasha. Kana sama in ya ga dama a sauke ka kwaram ka faɗi ba nauyi. Dole ne mu haƙuri mun bar ma Allah, mu gaya wa Allah. Allah ya ji. Mu gaya masu duk wanda ya ce zai taɓa hanyar annabi Muhammad, to da ma wani abu ya ce zai taɓa sai Allah ya ƙyale shi. Amma annabi, ka taɓa littafin Allah, ka taɓa annabi Muhammadu, Allah ya ƙyale ka? A'a, ni ko Allah ya isa ba zan ci ba.